Suna da iyayen da suka haife su. Wani uba ne yake alfahari da wannan ɗan? Waɗanda suke garkuwa da mutane suna da uwa da uba. Wani uba ne ya fito yake alfahari da cewa wannan ɗansa ne? Ba wanda yake yi. Ashe ana tunƙaho da haihuwa ne in an haifi 'ya'ya salihai bayin Allah na ƙwarai. Yanzu nan masallacin wanda ya gayyata ɗa ne haihuwansa aka yi. Shugabanmu na zama a nan da iyayensa, duk wanda yake wannan matsayin yana alfahari da shi. Liman da za a naɗa iyaye suka haife shi. A shi kenan ya dace ya zama mun haifi 'ya'yan da duk inda ake aikin alkhairi suna ciki, ba 'ya'yan da ke zama bala'i ga al'umma ba. Babu uban da ke alfahari da ɗansa in ya zama kidnapper. Babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga banditry. Babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga kowane nau'i na ta'addanci. Me ake alfahari da 'ya'ya? 'Ya'yan da suka tashi a matsayin salihan bayi, da su ake alfahari. Duba yadda tarbiyya ta lalace. Yau muna rayuwa cikin society, respect for elders yayi karanci. Dattawa, mutum yaro zai waye gari bai wuce shekara 15 ba, yana ɗura ashar ga dattijo mai shekara 80 ko 90. Wannan ba haka muka sani a arewacin Najeriya ba. Ba ita ce tarbiyyar da magabata suka mana ba. Respect na malamai yayi karanci. Yadda za a wayi gari a ɗura ashar wa ɗan tasha, wani haka zai kira malamin addini ya ɗura masa ashar. Respect wa sarakuna iyayen ƙasa yayi karanci. A da idan mai sarauta ya yi magana, kowa yana girmamawa. A yanzu wani yana wayi gari ko sallah baya yi, amma shi zai fara challenging abin da iyayen ƙasa suka faɗa. Wace al'umma ke alfahari da wannan? Kar mu zama irin halin da Sa'adu Zungur ya bayyana mu, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Yace wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Yace kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai. Ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Hatta annabawa fa ‘ya'ya ne salihai Allah yake zaba a cikinsu. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah bai turo wani ɗan tasha ba, a'a, salihan bayi yake turowa. Duba kissar Annabi Yahaya, ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidai wa lam yakun jabbaran asiya. Cikin Suratu Maryam aya ta 12, 13, 14. Wannan babin misali ne. Hatta annabawa a cikin wannan ‘ya'ya salihai Allah yake zaba. Ba a taba kawo maka wani annabi aka ce ai mutumin banza ne Allah ya zaɓe shi ba, a cikin salihan bayi ne. Yanzu limamin masallacin nan a cikin mutanen da muke wazatan alkhairi aka zaba, ladanin a ciki za a zaba. Ba za mu je haka kawai mu samu tashar yan wiwi mu ɗauko liman ba. Ba a haka. Wannan ke bayyanawa magana da wasu ke cewa wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ba mai alfahari da mugu, muna alfahari ne da na ƙwarai. Don haka aw waladan salihan taraka. Na uku, aw mushafan wa mushafan warrasa. Iya cikin sadakatun jariya, fansan ƙur'anai ana ba da su wa masallatai da makarantu a karanta fi sabilillahi. Wannan hadisi iya daga cikin dalilin da yasa ɗaya daga cikin sarakunan Saudiya ya gina matba'a na ƙur'ani da ake da shi a Madina. Akwai shekara ɗaya da sun buga ƙur'anai sun fi guda kofi miliyan 40 a cikin shekara ɗaya. So fansan ƙur'anai, ka ce Ramadan ya kusa, a kai guda 500 masallacin can, 100 masallacin can, guda 50 can, guda 30 can, iya daga cikin ayyuka na alkhairi. Don ƙur'anin nan iya daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ta'ala ya mana. Ba za mu iya gane girman ni'iman ba sai an yi wani zamanin da zai zo shi da babu ƙur'anin. Akwai zamanin da zai zo shi ana raye a duniya amma ƙur'ani babu shi. Allah ta'ala kada ka nuna mana wannan zamani.
Amin.
Akwai hadisi a cikin Sunan na Imam Ad-Darimi, hadisi na 3209, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa la yusrayanna alal qur'ani zata laila fala yutrak minhu ayatun fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufi'at.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce akwai zamanin da zai zo, a wani dare za a wayi gari sai wani abu ya zo ya ɗauke Ƙur'ani ya shafe shi gaba ɗaya, sai a wayi gari babu wata aya ɗaya ta Ƙur'ani da ta saura a bayan ƙasa. Ko da ayan nan a wani littafi aka rubuta, Allah zai goge ta.
Sannan za a wayi gari ba mutum ɗaya da ke da haddan aya guda ɗaya a Ƙur'ani face an ɗauke ta. Shi yasa a hadisi na 3207 ya ce akthiru tilawatal Qur'ani qabla an yurfa. Ku yawaita tilawan Qur'ani gabannin a ɗauke Qur'ani din. Ka san malamin makaranta sai a nuna mun lokaci ba. To ayi haƙuri. So bari in kammala hadisi din da gaggawa ko? Insha Allah. Da haka au mushafan warrasa. Sai na huɗu ya ce wa masjidan bana, da masallacin da aka gina. Gina masallaci babbar ibada ce. Sai dai yau mun wayi gari na wani zamani, wasu suna aiki, wasu kuma suna hisabi wa masu aiki. Yanzu don't be surprised, a taron da muka yi akwai wani dan boko ya jika da boko, amma fala saddaka wala sallah, ko Fatiha bai iya ba. Yana can sai a kira shi yanzu bayan an gama, sai a kira su za su yi discussion a television. Shin gina masallaci? Sai ce ni ba ina ga akwai misplacement of priority a gina masallaci.
Allahu Akbar.
Shi ba a gosu bai taba aikin alherin naira 1 ba, bai taba sayan darduman sallah ya bayar sadaka ba, babarsa abun karyawa ya fi ƙarfin ta ko bai shafe shi ba. Amma in kun gama aikin wai sai ce ai ba ita ce buƙatar al'umma ba. Buƙatar al'umma yanzu mu duba yadda za mu yi da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Wannan kuɗin gina masallacin da za a ba da jari ne, capital wa matasa. To kai ka je ka nemi capital ka bayar mana. Shi na zaune ba bai iya aikin alherin komai ba, sai kun gama aikin alheri wai sai a kira su wai su ne panel of discussion. Shi kuma ka tsaye da shi, in za ka kashe shi bayi da aikin alherin naira 1,000 bayan ƙasa da yi. Amma shi maganinsa gina masallaci ba daidai ba ne. Ai rashin basira ne. Jami'a fa ta farko a duk duniya daga masallaci ta fara. Don haka masallaci haƙƙinsa ya fi ƙarfin wai kawai ka ce salloli biyar. Mu a wurinmu masallaci wurin sallah ne, masallaci jami'a ce a wurinmu, masallaci wajen meeting ne a wurinmu, masallaci wajen mentorship ne, masallaci wurin karantar da sana'a ne. Duk abin da kake zato ake a wani institution na ci gaba a duniya, a musulunci masallaci wurinsa ne. Jami'ar farko, Jami'atul Kirawai, tana Morocco, shekaranta yau dubu ɗaya da kusan 200, daga masallaci ta fara. Jami'a ta biyu a tarihin duniya ta ce Jami'atul Azhar, an yi ta ta biyu, shekaranta 1100 da yan kai yau, ita ce ta biyu a duk duniya. Jami'a ta uku tana Italy, University of Bologna. Tukunna ta huɗu aka yi University of Oxford, tukunna aka yi Cambridge, tukunna ta gaba aka tafi America aka yi jami'a. Amma Muslim world na da jami'o'i guda biyu a duniya gabanin Bature ya san akwai wani abu mai suna jami'a, kuma dukkaninsu daga masallaci ne. Jami'atul Azhar daga masallaci ta fara. Su da haka in kaga ka rena aikin masallaci, shine ba a yi utilizing masallacin yadda ya dace ba. Amma in an yi, to masallaci babu wata matsala da muke da shi face masallaci shine markazin magance ta.
Allahu Akbar.
Au masjidan bana, au baitan libni sabil bana. Gina masallaci a ba da shi wakafi wa ɗaliban ilimi ko marayu ko matafiya iya daga cikin sadakatun jariya. Au naharan ajra, da kuma samar da idan ruwa, a riƙa shan famfo ne ko rijiya ne ko abin da ya kama da wannan. Ga hadisi na afdalu sadaqa saqiyul ma, mafi alkhairin sadaka shine shayar da ruwa. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 2366, yana daga ciki. So da kuma ɗaukan kuɗi mai kauri a ajiye shi wakafi, duk buƙatar da taso na musulunci a yi da wannan. Idan muka kiyaye waɗannan ayyuka, nasiha da Malam Aminu Ibrahim Daurawa na a sama wa liman albashi mai kauri da ladan albashi mai kauri ba zai wahala ba, matuƙar kowa a cikinmu ya ba musulunci gudumawar da ya dace. Amma muka bar musulunci maraya, yan kaɗan ne suke masa hidima, to lalle ku sama wa liman babban albashin nan zai yi karanci. A wannan taron idan za mu iya haɗuwa mu ce za mu magance matsalar masallatan Sokoto, wallahi azim idan muna da kyakkyawan niyya Allah zai ba mu mafita. Sai zama liman an bashi albashin da ya kai na mafi kankanta kwamishina a jiha. In akwai kwamishina a nan ya fi mini.